Sannan malamai masu hikima suna cewa dole yake tsare dukiyar da Allah ya bashi, dukiya ce ko ta amfanin gona ko ma ta meye, to ya tsare wasu manyan al'amura a tattare da shi guda biyu. Farko zai tsare addininsa, zai tsare addininsa, sannan zai tsare mutuncinsa. Yanzu idan Allah subhanahu wataala ya baka amfanin gona, ka tsaya kai tattalinsa, kai nazarin yadda za ka tafi da shi, to za ka tsare mutuncinka. Domin zai zo wani lokacin da abubuwa suka yi tsauri, kaga ba ruwanka da barace-barace ko neme neme ko kare-kare cewar yanayi kaza yanayi kaza. Sannan in kana da abubuwa da za a ci a gida da sauransu kai buƙata, addini ma za ka jin daɗin yinsa. Saboda haka tsare dukiya, a tsaya yi wa wannan abin da Allah ya azurta mu da shi na amfanin gona, a yi masa tattali da tsari mai kyau. Tsare addini ne, tsare mutunci ne. Kuma ka sani, barna da almubazzaranci an ce su ne abokan gaban dukiya masu kai ta kar. In dai mutum duk abin da Allah ya bashi zai almubazzaranci a ciki ko zai barna a ciki, to ya ɗau ya kawo ya shigowa da dukiyarsa abokiyar gaba da za ta jefa shi kwata, za ta kai shi kar, za ta lalata masa dukiyar. Sannan almubazzaranci sun ce shine hanyar talauci, shine hanyar da iflas shine abin da ake yaran yanzu fadawa kwata. Saboda haka muke wa ƴan uwa nasiha cewar ai taka tsantsan da abin da Allah subhanahu wataala ya bayar, ai taka tsantsan, an san inda aka fito. Wasu za ka ga a gona ma suke kira, ko a bisu ko su kira a gonar, ko magana zakka wasu ba sai a nan za a ba su kuɗin su shikenan, ko a tura musu shikenan a kwashe a tafi. Sannan ka kwana da yunwa dukiyarka tana nan, ya fi a ce ka kwana a ƙoshe baka da komai. Malamai masu hikima da suke wannan, a ce ka kwana da yunwa da dukiyarka tana nan, ya fi a ce ka kwana a ƙoshe baka da komai. Duk wannan suna yi ne da hikima don jawo hankalin mai hankali yi tattalin abin da Allah subhanahu wataala ya bashi, musamman akan abin da muke magana yanzu na magana amfanin gona da Allah subhanahu wataala ya yi baiwa da shi. Kowa yanzu kaji ina masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. To alhamdulillah, alhamdulillah haka ne. Amma kuma ga wani abu da ake so mu, musamman mu talakawa, an fasa inda aka fito. Sannan ba abin da yake, ba abin da zai ragu in dai ana almazaranci ba zai komai yau abu zai kare. Yayin da idan kana da kyakkyawan tsari a cikin abu dukiyarka Allah subhanahu wataala ya baka, to kamar kana neman wata dukiya ce daban. In dai kana da kyakkyawan tsari, kamar neman wata sana'a kake yi a dukiyarka. Ma'ana wannan kyakkyawan tsarin kamar kana ƙara yaukaka dukiyarka ne. A bayan Allah, Allah tabaraka wa ta'ala da rahamarsa ya baya mu wata kissa a cikin Alƙur'ani akan da shafi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. A lokacin da wani sarki ya yi mafarki abubuwa da aka ce da shi yunwa za a yi, har dai ƙarshe da aka je aka tambayi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, sai Allah yake gaya mana ga abin da Annabi Yusuf ya ce, ma'ana ga abin da Allah ya ce. Qala tazra'una sab'a sinin da'aba fama hasattum fadharu fi sunbulihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma ya'ti min ba'd dhalika sab'un shidad ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tusin. Za a yi yunwa, sai Allah yake gaya mana Annabi Yusuf ya gaya musu su mutanen da suka je wajensa cewar ga yadda za ku yi, a kun shuka ta tsawon shekara 7, abin da ku girba sai ku bar shi a cikin zanganiyar kar ku cashe, sai ku ɗau illa ɗan ƙanƙanin abin da kuke buƙata na ci shi za ku casa ku ci, amma ku ajiye duk abin da kuke nomawa a zanganiya. Bayan wannan shekara 7 da za ku ci samun amfanin gona, za a zo wasu shekaru kuma masu tsanani na yunwa da mayata da hayyata da fatara, su ma 7. To wannan shekaru 7 a cikinsu za su cinye wannan tsawon abin da kuka nema wancan shekara 7, domin fari za a yi na fitar hankali. To a lokacin su ne za ku samu abin da za ku ci. Wancan abin da ku ajiye na tsawon shekara 7 shi za ku riƙa ci.
Za ta cinye duk abun, illa qalilan mimma tuhsinun, sai abin da kuka zama kun ajiye ɗin nan sai ta cinye, amma abin da kuka ajiye ɗin can yana da ragowa. Kaga anan abin da Allah subhanahu wataala yake so ya nuna mana, ajiyewa, tanadi, tanadi. Dama hikimar mu da wannan nasihar kenan, manoma ai tanadi, kai almubazzarantar da abin da Allah subhanahu wataala ya bayar. Bari maimaita mana wata aya da Allah subhanahu wataala ya ce, wakulu, Allah ya yarda abin da Allah ya baku, ya ci, ya baku umarni da kansa ya ce ku ci, washrabu, ya ce ku sha, har wani gu ce hani'an, ya ce amma wala tusrifu, banda almubazzaranci, banda almubazzaranci, banda barna da huce gona da iri. Sai Allah ya ce innahu la yuhibbul musrifin, lalle shi Allah baya taba ƙaunar waɗanda suke masu barna, masu yin almubazzaranci, dan ku ƴan uwan shaidanu ne. Allah mu muwafaka da ni da ku baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka Allah, abin da kai mana baiwa da shi na damuna bana, Allah ka sa mana albarka, Allah ka yauka shi, Allah ka sa masa albarka. Allah subhanahu wa ta'ala, ka kaɗe sharrin da yake cikinsa, Allah ka ƙara masa albarka, ƙara masa albarka. Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka ka maimaita mana irin wannan damunar na shekaru bila adadi, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Muna roƙonka kuma sharurruka da suke cikin abubuwa duka, Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, Allah ka raba mu da irin, Allah ka sa ba za a sake maimaita irin wahalar da al'umma suka sha, wannan tsada da ake ciki. Allah subhanahu wataala, Allah dan rahamarka ka sa sanadin damunan nan, ko da kin mai ki ko da san mai so, Allah ka sauƙaƙa mana abubuwa. Duk da gwamnati suna ci gaba da gallaza mutane da ƙara kuɗin man fetur, amma dai Allah abubuwa hannunka suke, Allah abubuwa hannunka suke. Duk yadda ka so Allah haka za a yi, da san su ko ba san su, in Allah ka ga dama ka sassauta mana, Allah za ka sassauta mana. Muna roƙonka Allah dan rahamar ka sassauta mana, dan rahamar ka Allah ka taimake mu. Wannan yanayi da ake ciki, Allah ka taimake mu, ka sassauta mana, Allah ka sassauta mana, Allah ka rahamta mana, bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Muna roƙonka Allah subhanahu wataala ka ji kan ƴan uwan musulmi da suka gabata, mu da muke da ragowar rayuwa, Allah subhanahu wataala ka sa mu cika da imani. Marasa lafiya gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya da suke na ɗan fitowa ƙarfin hali suke, Allah su ma ka ba su lafiya. Allah ƙara mana lafiyar jin daɗin biyayya gare ka, dan rahamarka ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah kar ka haramta mana alkhairin da yake gare ka saboda sharrin da a saba maka da muke ba dare ba rana ba ɓoye ba bayyane. Bi rahmatika ya arhamar rahimina ya rabbal alamin. Ibadallah, sallu wa sallimu ala afdal khalqillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.